Yaro ne na haɗu da shi, jama'a, a gidan kurkuku. Kai, yau shekara ka nawa? Ya ce shekara shi 3. Ya aka yi? Ya ce wallahi yana zaune lafiya, yana College of Education ɗin can ta kafan ta Akwanga, Akwanga a jihar Nasarawa, yana College of Education. Ya shiga kenan, sai wani abokin shi ya zo ya ce mishi, kai, eh, ai me kake? Ya ce makaranta. Ya ce ka da Allah, ana makaranta ne yanzu? Kuma wani za ka yi makaranta yanzu, kana da mota da kake zuwa da ita? Ya ce a. Kana da 'yan mata da kake sarrafa? Ya ce ai. Ce kai Allah ka zo mu je, za a yi deal ne na sati ɗaya. Wiwi ce za a je a kawo ta daga Benin, a zo sojoji za ka samu za su wuce maka kaza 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 kaza. Ya saka shi a cikin abin, yaro ya gamsu. Ina ya samo kuɗi? Wurin uwar shi ya je ya saci kuɗi. Uwa bata ankara ba, tana ɗan tari, in an zo a ɗan figan mishi na makaranta, a figan mishi, ana tafiya a hankali haka. Sai kwashe kuɗin, sai ya gudu. Aka tafi, suka je suka ɗauki soja, ya zo da motar shi private, aka ɗauko musu wannan wiwi, aka zo za a wuce da ita. Ana zuwa nan daidai nan gidan ba mai yi ɗin namu na Zaria nan Gwargwaje, soja ya tsaya, shi kenan, a ya dai ofisa, kaza kaza, e a oga, yaya ne? To su waɗannan mutanen da ka gansu zaka ce su ma kamar 'yan ƙwayan ne. Akwai abin da suka kalla sai su ce a buɗa. Ofisa, eh, muna so a buɗe nan. A kai, ba kusan ni soja ba ne? Suka ce eh, ai su ma NDLEA ne, su ne yan malaman ƙwaya. Shikenan, to ku duba. Suna duba sai suka ce a oga, wannan ai kaza ne. Shikenan kawai. Amma shi wancan da ya saka yaron a cikin harkar, sun sha su samo soja ya wuce musu da abin. To amma ka dubi yau, tsautsayi yau aka fara da shi, kuma tsautsayi sai ya sauka yau. To me ya faru? Aka je alkali ya hukunta shi, shekara 4 zai yi a gidan kurkuku. To kaga yanzu, kaga babu kuɗin can na uwar shi, babu College of Education, waɗannan mota da aka ce mishi zai samu mota ya rinka zuwa da ita yana wa 'yan mata barazana, babu. Yanzu in ya fito zai fara komai ne sabo. To ba nan ba, mafi sharri daga cikin waɗannan ya ce min da baya shan ƙwayar, amma yanzu zaman shi a gidan kurkuku, kai da ka gan shi ma ka ga ɗan ƙwaya, ya yi futu-futu, yanzu ita yake sha. To ka gaya mu, duk wannan sanadin shaidanin aboki ne. Don haka kar ki sake wata ta zo ta haɗa ki da mijinki. Kina zaune lafiya da kishiyarki, kada wata ta zo ta ce ke ba a amincewa da kishiya, yarinya mu muka ga jiya muka ga yau, ga Allah ya raya mu za mu ga gobe, ba a yadda da kishiya. Wallahi masharranciya ce, rabu da ita. Ta haɗa ki faɗa da kishiyarki, haka suke yi. Kana da mata biyu suna zaune lafiya kamar uwa ɗaya uba ɗaya, sai ga wata shaidaniya ta zo har da niƙabi. Au, kai dan kaga niƙabi kuma alama ce ta imani, amma ba imanin ne ka gani ba. Ka bincika me yake ƙasan niƙabin tukuna. Har da niƙabi za ta shigo gidanka, sai ka ɗauka wata malama ce ta zo. Sai ta zo ta gurɓata kan matarka, ta gurɓata kan matarka, ta rikita ta. Shikenan sai ga ta fara shan fushi, ba ta zama lafiya da kishiya. Shikenan rikici, ai an ce kaza, ai an ce kaza. Shikenan sai ga al'amari ya barkace. Haka a ofis kana zaune lafiya da abokan aikinka, haka a anguwa kana zaune lafiya da abokanka, haka kai malami a cikin ƙungiyar ku kowane ne kuna zaune lafiya da ƴan uwanka malamai, sai wani ya zo ya gurɓata maka tunani. To ku lura da wannan abin. Wannan yana daga cikin albarka karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kar ka sake ka yarda.